بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه وذريته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فيا أيها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin halittu, abin bauta na gaskiya, wanda ya turo mana jakadansa annabi mu manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addini na gaskiya don ya rinjayar da shi akan kowane addini, ko da kafirai da mushrikai ba sa so. Muna sake nanata godiyanmu ga Allah mabuwayi bisa ga ni'imominsa da ya mana waɗanda ba sa ƙididdiguwa. Wasu cikin ni'imomin mun san su, wasu ma ba mu san su ba, sai dai shi Allah ya san ya yi mana su. Manya-manyan ni'imomi na gaba-gaba da ba sa mantuwa su ne ni'imar halitta da ta addini. Wato halitta mu a matsayin mutane da Allah Maɗaukakin sarki a cikin halittunsa. Allah, muna maka godiya da wannan babban ni'ima. Babban ni'ima da take wa kowace ni'ima jagora ita ce ni'imar musulunci. Allah, mun gode maka da kai mu musulmi. Muna roƙonka ya Allah ka ci gaba da raya mu a matsayin cikakkun musulmi ahli sunna. Ya Allah, in zaka kashe mu, ka kashe mu a matsayin cikakkun musulmi ahli sunna. Ya Allah, in zaka tada mu, ka tada mu a matsayin cikakkun musulmi ahli sunna, tare da jagoran ahli sunna annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu albarka na wannan babban birni na Kaduna, a wannan babbar jami'a ta babanmu, kakanmu, malaminmu, shehin malami da sautin shi ya ɗaga ya karaɗe duniya inda duk ake jin Hausa, kai da ma inda ba a ji, wajen kira zuwa ga kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta bisa karantarwa annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, baban ahli sunna a wannan ƙasa da wannan yanki na Garba Ifriqiya, shehin malami. In aka ce sheikh a wannan zamani aka yi shiru, ba kowa ake nufi ba, ana nufin marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya ji kansa, wanda shine ya ainihin wato samar da wannan jami'a. Ga ta nan tana ta karantar da aƙida, tana karantar da addinin musulunci gwargwadon hali, abubuwa suna ta tafiya. Allah ka ƙara wannan jami'a albarka, Allah ka ƙara wa malam rahama, Allah maɗaukakin sarki ka kashe mu akan wannan tafarki. ‘Yan uwa, kamar yadda ɗan uwa Malam Nasiru Yusuf Kidir, shugaban majalisar malamai na Kaduna ta Arewa, ɗaya daga cikin matasan malamanmu masu wa'azi a mataki na ƙasa, ɗan kwamitin da'awa, ya faɗi abubuwa da suka shigo da mu Kaduna ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shine akwai meeting na shugabannin jihohi da National Exco da shugaba na ƙungiyar ya kira, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau. Sannan akwai ɗaurin auren 'ya'yanmu da za a yi gobe insha Allahu ta'ala, wato ɗan gidan shugaban majalisar malamai na ƙasa Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wanda zai auri ɗiyar shehin malami Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka. Wannan makasudi shi yasa tunda malamai sun shigo daga ko'ina a sassan ƙasa, muka ce ba inda za mu taho mu tattara mu tunasar da kawunanmu abin da aka saba.
sai a wannan babbar jami'a mai albarka, wato masallacin Sultan Bello, jami'ar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kuma alhamdulillah, malamai sun wo ambaliya, ga su nan. Yanzu haka an haɗo ni da wasu daktoci, ga su nan 'yan Madina, ga kuma wasu manya-manyan gingima-gingiman malamai su ma sun taho, mun haɗu da su. Yanzu haka insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna tare da shehin malami Dr. Ibrahim Idris Zakariya, sakataren kwamitin ayyuka na wannan ƙungiya mai albarka. Muna tare da shehin malami Dr. Umar Dokaji, shi ma muna tare da shi. Muna tare da shehin malami Dr. Aliyu Rashid Makarfi. Dukkan su ga sunan sun riga sun iso, waɗannan muna tare da su yanzu haka. Bari na yi amfani da wannan dama in fara kiran sakataren working committee na ƙungiyar na ƙasa ya zo a yi abin da aka saba, don wa'azin taɓa ka lashe ne. In ma dai baka lashe ba, ni da ka taɓa zan lashe kuma in tsaye da kai insha Allahu ta'ala. Wato mintoci ne da ba za su wuce kila 5 ko ɗan abin da ya sama in an samu sarari ba. Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo ya taimaki waɗannan maluma namu, ya masu jagora, saboda lokacin kaɗan ne, kuma sannan maluman namu suna nan da yawa. Dr. Ibrahim Idris Zakariya daga Jos, bismillah. Tare da shi akwai Alaramma Usman Ismail Khidir. Kai Alaramma, zan jinkirtar da kai tukunna, na ga sunanka ne na farko. Bari in ɗauko Alaramma Al'amin Unguwar Kanawa. Alaramma Al'amin Unguwar Kanawa, ka zo ka karanta wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin dakta ya fara.
To, me kake? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wadda ya ƙaddara mana zuwa wannan jami'a mai albarka, jami'ar mu ta gado, jami'ar mu ta musulunci, jami'ar mu ta sunna. Babu shakka ina matuƙar farin ciki. Kawai cewa da aka yi in zauna a nan, idan zaunawa kawai ne na tashi, wallahi alhamdulillah. Kun san dalili? Wannan shine zamana na biyu a nan. Akwai ranar da ya kusan shekara 10 limamin wannan masallaci ya ce na yi nasiha tsakanin magariba da isha. Yau sai gashi na biyu. Wai fa ina zaune ne a inda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya zauna, a wasu na inda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya zauna, ka zo ka zauna, ko mukaddima za ka yi a wurin. Saboda haka ku taya ni farin ciki. Amma abin da nake so na yi magana, saboda babu lokaci, jan hankali ne ga 'yan uwa wanda Allah ya taimake su da ilimi na sunna, to su ƙara nutsuwa, su ƙara kwantar da hankalinsu, musamman matasa ƙannenmu da wasu daga cikin abokanmu da suka fara da'awa. Babu shakka suna da'awa, an yi ilimi, alhamdulillah. Amma akwai wani abu da ya faru a majalisar Annabi Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da sahabbai son junansu, haƙuri, girmama juna, girmama na gaba. Wannan kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta a wurin cin abinci ko shan ruwa, in an kawo ƙwaryar shan ruwa sai ya ringa cewa kabbir, kabbir, kabbir. Wato ku lura da dattawan cikin ku manya, ku girmama su, ku gabatar da su a cikin wannan al'amari.
Hakan nan idan zai yi shawarwari na gudanarwa na mulkin musulunci, yakan karkata wurin dattawan wanda suke da shekaru da kuma girma da tunani da hangen nesa. Duk da cewa ba ya wofantar da darajar wa'ancan yaran ba ne, a'a, suna da tasu darajar da Allah ya musu. To idan muka duba majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi shi a shekara 23, to don Allah mu kalli irin mutanen da ya haifar. Sai ya samar da nagartattun mutane, Sayyidina Umar, Uthman, Ali da sauransu. Sai gashi sun tafi da musuluncin iya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, alƙawarin Allah zai kai su, suka kai shi. Idan muka gangaro ƙasa, majalisar Abu Hanifa, ka duba Abu Hanifa akhirut tabi'in, yanda ya zauna da ɗalibansa, da irin ɗaliban da ya haifar masu tarbiyya, masu ilimi, masu shiryar da mutane, marubuta. Haka dai aka rinka fasin ɗin abin yana tafiya, ilimin da tarbiyya da girmamawa. Abdullahi bin Abbas, ɗaya daga cikin sahabbai, ta hawa hawa dokinsa yayi maza maza ya kwashe takalmin shi, ya riƙe doki, ya ce ya kai haka? Ya ce haka aka umarce mu mu yi wa malamanmu. Kenan akwai wata girmamawa ta musamman. Ranar nan ina kallon tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sai ana nuna ma malaman da suke zaune suna sauraron shi, wallahi yanda ka san tsuntsu ne a kansu, saboda girmamawa da nutsuwa. Suna girmama malam, suna mutunta malam, suna son malam, malam yana son su, yana ƙaunar su. Haka ya taru da su, ya rayu da su, haka ya bar duniya, kuma kowa ya shaida haka. Ku duba irin yanda wannan majalisa ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ta haifar da wasu irin mutane gwalagwale wanda kowa daga nan har zuwa ƙasashen Yarabawa ka je ga ɗaliban Malam Abubakar Mahmud Gumi yanda suke karantarwa da haƙuri da tarbiyya. Hakan nan dai Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta mishi, ku duba irin majalisinsa na girmamawa, na tarbiyya, na girmama na gaba, sai ya haifar da wasu irin mazaje a babin da'awa wanda ba sa tsoron faɗan gaskiya, suka bazu a wannan ƙasar, su ma suka sake haifarwa. Ba sai na faɗe su ba, duk kunan da kuke nan kun san su. Wato abin da yasa nake ba da misalin irin wannan majalisin, ɗaliban ilimi su gane yanayinka, tarbiyyarka da nutsuwarka da ladabinka yana tasirantuwa ɗaliban da kake karantarwa. Da zaran ka wato yi wani irin majalisi, majalisi na tsiwa, majalisi na zagi, majalisi na radda-raddan da ba su da amfani, majalisi na zagin magabatan malaman da suka karantar da kai, to fa irin wa'annan ɗaliban zaka fitar mana, kuma ka cutar da al'umma Annabi Muhammad. Jama'a, lokaci na bai da yawa, amma ina so in ba ku wani misali na wani majalisi mai daraja, majalisi mai albarka da Allah ya samar mana da shi a wannan ƙasa. Shine majalisin Sheikh Jafar Mahmud da shi da Imamu Ahlus Sunna al Jama'a Sheikh Abdul Wahhab. Lokacin da ni ina ɗaya daga cikin wannan majalisi wanda suka karantar da mu, suka yi haƙuri. Kai, ni nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, Sheikh Abdul Wahhab ya sha ɗauko littafinsa yana gidan haya, ya sayarwa da wasu daga cikin ɗalibansa, mu kenan, littafin ya miƙa a je a yi cefane a gidan shi, kuma a gidan haya yake. To wannan majalisi, saboda haƙurin da suka yi da ladabi da tarbiyya, ku duba irin ɗaliban da ya haifar. Sheikh Abdullah Gadon Ƙaya, Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, Sheikh Rabi'u Umar, Sheikh Abdulkadir Ismail, gani ƙaramin cikinsu. Ire-iren mu yanzu duk wanda ya je wannan majalisin na Sheikh Jafar ya zama tauraro a inda yake yana karantarwa. Allah ya saka musu da alheri. A wannan lokaci a dukkan ɗaliban nan ba mu da abin da za mu ba su wallahi. A gidan Malam Abdul Wahab za a dafa abinci, a kawo abincin, mu sa hannu mu cinye masa abincin, mu tashi mu tafi. A lokacin masu arziki a cikin mu mutum uku ne wanda suke da keken hawa. Akwai Malam Ibrahim Daurawa, na Kano, akwai Sheikh Ali Yunus, akwai wani muna kiran Sheikhana, su ne suke da keken hawa da za su zo darasi su tafi. Don Allah majalisin bai albarka ba? To amma sai ka je ka kalli majalisin, za ka ga akwai tarbiyya, akwai girmama na gaba. Ko da raddi za a yi, za a yi shi a raddin ilimi, wanda a raddin za ka ji ƙanshin girmama wanda ake wa raddin. Za ka ji ɗanɗano na wanda ake wa raddin, akwai girmama shi a ciki. Kwanakin baya akwai wani abu da ya faru, ni na zama victim. Da yawa daga cikin matasan Ahlus Sunna da masu darasi ba su daɗin abin da na yi ba. A lokacin da aka kawo mas'alar cewa Allah ya gafarta ma wanda yi, cewa da ya fito ni bana neman taimakon manzon Allah. Kaga wannan abu ne na gaskiya, amma a lokacin da kake faɗan abin ba a jin ƙanshin girmama manzon Allah ɗin a cikin maganganunka. Wanda lokacin har na buga misali guda biyu, wato wanda suke inkarin usulubi kenan, usulubin da'awa. Kuma babban wanda ya koyar da mu usulubin da'awa shine wane? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wani mutum da aka samu a duniya wanda ya jabberanci, yayi kafirci, yayi wa Allah tsiwa. Duk inda ka shiga a cikin Alkur'ani sai ka samu an yi maganarsa, shine wane? Fir'auna. Amma da Allah ya tashi aikan Annabi Musa, sai ba shi usulubi, sai ya ce usulubin da nake so ka yi amfani da shi, faqula lahu qawlan layyina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
To wannan aya ce, ka je ka karanta tafsirin ta ka gani, tana nuna cewa wa'azi a lokacin da zaka isar da shi yana buƙatan wani training, yana buƙatan wani usulubi wanda asali ne daga cikin asalin da'awar musulunci. Shi yasa barin gaya muku a nan a ƙarshe, Annabi Muhammad idan ya tashi zai yi wani abu a cikin sahabbansa, kowanne sahabi akwai inda ya ajiye shi, akwai abin da zai iya. In shugaba, akwai sahabin da ya ce masa yana son shugabanci, kai ba za ka iya shugabanci ba, kana da rauni, ko babu? Amma akwai wanda an zo wurin bayani da jawabi sai ce ka je. Lokacin da za a tura mai da'awa zuwa ƙasar Yaman, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duba wane ne ya fi iya diplomasiya, wane ne ya fi iya mu'amala da mutanen waje, sai aka tura wane? Mu'az bin Jabal. Kuma aka ba shi tsarin da ake so yayi. Idan ka je zaka fara da me, sai me, sai me, sai me. To saboda haka ko ba a ce ma na tsaya ba, ko Malam Abdul Basir unguwan mai kawo bai ce in tsaya ba, tunda manyan malamai suka shigo, zan dakata a nan wurin. Ina fatan ƴan uwanmu ɗaliban ilimi da masu da'awa, don Allah mu yi kwaikwayo daga wannan majalisi na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da kuma sauran malamanmu na sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Ibrahim Idris Zakariya daga Jos, Allah ya saka da alkhairi. Dakta yana cikin karatu sai ga shigowar shugaban majalisar malamai na ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban malamai, muna maka barka da shigowa wannan guri. A yi haƙuri da ni, sadda dakta ke shigowa na ga wato shi mai girma ango yana biye a baya haka, yana takawa ɗaiɗai, wato shi Dr. Muhammad Ibrahim Jalo Jalingo kenan. Kai Muhammad ɗan malam, ba shi guri ya ɗan miƙe tsaye. Masha Allah, mai girma ango kenan gobe insha Allahu ta'ala. Allah ya sanya albarka. Insha Allahu ta'ala mai wa'azinmu na gaba shine ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu masu wa'azi na ƙasa, Shehin Malami Dr. Aliyu Rashid Makarfi. Tare da shi akwai Alaramma Abdullahi Itas Gadau.
wanda zai karanta mana wasu ayoyi kafin zuwan ainihin wato dakta. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya taimaki dakta ya daidaita harshensa, Allah ya amfanar da mu da abin da za mu je. Alaramma Abdullahi Baffa Itas, tafaddal mashkuran ma'jura. Aramma, mintocin namu ana ririta su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. وأن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته من دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gugurje saboda yanayin lokaci, ina mana addu'a yadda Allah ya haɗa mu a wannan masallaci mai tsohon tarihi, majalisin kakanmu Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Ina mana addu'a dukkanmu a nan wurin, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka ɗauke mana damuwa. Halin da ƙasarmu ta shiga, Allah ka ba mu mafita. Zaɓe da za a yi, Allah ka ba mu kyakkyawan makoma. Wannan aure da za a yi, Allah ka sa mashi albarka. Muna zaune tare da manyan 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 malamanmu waɗanda shi Sheikh Abdulbasir unguwar mai kawo ya ambata, waɗanda suke zuwa kuma duk za su ci gaba da zuwa. Muna roƙon Allah ka ɗauke mana damuwa. Mun ji bayani na karatu daga bakin Sheikh Dokaji, kuma muna roƙon Allah ya sanya mu abin da Malam ya faɗa albarka. Allah ya gaya mashi Ibrahim Idris ne, Sheikh Ibrahim Idris, Sheikh Dr. Ibrahim Idris ya fara yin wa'azi. To ni zan faɗi aya guda da wani bayani saboda yanayin lokaci. Allah ya gaya mai shugaban halitta Allah cewar wa ta'awanu alal birri wa taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
‘Yan uwa, ga saƙo da umarni daga Allah. A matsayinka na musulmi, gidan haya yana iya haɗa ka da wani, ko mota haya, ko jirgin sama, ɗaki ɗaya umara, ɗaki ɗaya aikin hajji, duk yana iya haɗa ku. Zaman kasuwa, ga shagon ka ga shagon sai na iya haɗa ku. Wataƙila zamantakewa aure tana iya haɗa ku. Kun zo ɗaura auren da za a yi tsakanin 'yar Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da ɗan Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo, sai Allah ya haɗa ku, ba ku taɓa haɗuwa ba. To Allah yana gaya maka abin da za ka yi kai da ɗan uwanka musulmi: wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Ku taimaki junanku wajen kyautatawa. Ka yi abin da ko da haɗo ku da mutum ba za ku koma ba, in ya tuna ka zai ce kai mutumin arziki. Duk masallacin nan, duk wanda ya mutu, duk wanda ya koma zuwa ga Allah, akwai abin da za a tuna da shi bayan ya koma zuwa ga Allah. Wani yana kwanciya ya rasu, a Kaduna yake, ko a Taraba yake, ko a Abuja yake, ko a Sokoto yake, ko a Bauchi yake, ko a Katsina yake, ko a Kano yake, idan yana mutuwa, abin da mutane suke mu'amala da shi za su fara tuna wannan abin da suka sanci da shi. Sai a ce wane, ko zuciya ba ta ko baki bai faɗa ba, zuciya ce mutumin ne ya taimaka iyayensa hidima, wane ne mai son ibadan nan, mai yawan zuwa wa'azin nan. Wani ko yana mutuwa, abin da zai fara hararo abokan kusa da shi, za a ce ai mazinacin nan ne ya mutu. Allah ka jarbe mu da wannan bala'i, ka rufe mana wannan duk wasu ƙofa ta tsafon ka, ya Ubangiji, ka buɗe mana ƙofar tuba. To sai Allah ya ce kuma wattaqawa, ka taimaki mutum wajen tsoron Allah. Kar ka bar mutum ku zauna da shi yana saba ma Ubangiji, kai shiru ka ƙyale shi. Wani yana sabo, ka hana shi, kai mai hikimar da zaka taimake shi don ya tsire wajen Allah. Imamu Ahmad, Allah ya masa rahama, ya ce abubuwa biyu suna hana mutum ya gama da duniya lafiya. ‘Yan uwa, kun ga dai ga su malam a zaune, ko ga dokta, ga Sheikh Abdul Basir, ga malam Khidir, wallahi Sheikh Nasir Khidir, duk muna tare da su, ga malaman mu, ga su Dr. Dokaji, ga su Malam Ibrahim Idris. Duk wani arziki da za ka yi a duniya, na kuɗi ko na mulki ko na karatu ko na ɗaukaka, Allah shi gafarta malam, babu arzikin da ya kai gama da duniya lafiya mutum ya haɗu da Allah cikin tsanki. Amma duka gama baza capacity ɗinka a duniya, ka je lahira baka da wurin zama mai kyau, mutum ya yi asara. Imamu Ahmad ya ce ka kiyaye abubuwan nan guda biyu. Abu na farko shine wani sabo da mutum ke yi a ɓoye, Allah ya rufa mai asiri, ya ƙi tuba da wannan sabon har mutuwa ta riske shi. Malam, akwai masu zunubi dan Allah na rufa bawa asiri, ya ta yin zunubin har ya kai lokacin da ya kamata ya tuba, ya ƙi tuba har mutuwa ta riske yana cikin wannan zunubin. To kai da garan ko gawar shi aka ce kai mata wanka, sai dai a matsayinka na musulmi kai shiru, amma ka san wannan gawa tana da matsala. Saboda ɗan adam zunubi ba shi da amfani, zunubi ba shi da daɗi, ba a ado da zunubi. Abu na biyu wanda zan faɗa, daga shi zan rufe, malam ya ce abin da ke hana mutane cikawa da imani su yi mummunan ƙarshe shine ƙulli da ke cikin zukatan musulmi. A ce musulmi duk duniya ba wanda yake jin haushi sai ɗan uwansa musulmi. Wani idan ka gan shi yana farin ciki, masifa ce ta samu ɗan uwansa. Wani ka gan shi cikin damuwa, to alheri ne samu ɗan uwansa. Kuma gashi Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani mi koyi da magabata na ƙwarai. Duk wani wanda yake tsammanin salbu, Allah ya ambace su: wallazina ja'u min ba'dihim.
الذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Wala taj'al
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
Rabbana.
ربنا إنك رؤوف رحيم.
Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayansu su ne ake koyin addini a wajensu, wanda za su yi magana, magana ta zamo addini. Ko kana so ko baka so, akwai na gaba da kai. Allah ya ce yaquluna, suna cewa rabbana ghfir lana, Allah kai mana gafara, wal ikhwani allazina sabaquna bil imani, da ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani, waɗanda suka yi saran daji muka samu wannan musuluncin. Yanzu ga Sheikh Dr. Jalo Jalingo yana jin wata masifa ta bullo Najeriya yau, kuma daga jami'o'i ta fara bullowa, ana ta ƙoƙari sai an zubar da mutuncin Shehu Usman Dan Fodiyo. Zagin da ake ma Shehu Usman Dan Fodiyo yanzu, wallahi doctor, wannan abin in muka bar shi yadda ba an samu matsala.
Yanzu ana duk wanda ke karatun nan, ai yanzu mutum ko kana so ko baka so, in kaga dokta ai ka san malami ne, malamin kuma na yankan shakku. Amma yanzu malam sai ya buɗe baki a nan sai ya ce shi yana gaba da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ta ina hankalinmu zai ɗauki wannan magana? Dan duk wanda ka ji shi yana motsin sunna a Najeriya ko yana taɗin shi, ya fahimci salaf, ya fahimci wani magabata, ya fahimci abin, ba dan zama Malam Abubakar Gumi a wannan kujera ba, bai sai ya motsa ya dadlassan da ba. Shi yasa muke mai addu'a Allah ya gafarta masa da waɗanda suka biyo shi da kyautata wannan. Magabatanmu na ƙwarai, Allah ya ce su suna ma na gaban su addu'a, suna ce Allah ya yafe musu. Lokacin da Umar dan Khaddabi yake amirul mu'minina, ai shi ya fara turo gwamna na farko a Misra ko Amr bin As, ko ba shi ba ne malam? Amr bin al-As ya ce a matsayina na gwamna bari in yi abin da in Allah ya tashi kiyama in ya tambaye ni a gwamna mene ma Allah, in na nuna ma Allah zan iya tsallakewa, ba irin gwamnonin ku masu gida a Dubai ba, suna takama gida a Morocco, gida a Ingila, gida a Saudi Arabia, gida a America, manya-manyan ƙasashe irin su Makarfi, har Makarfi ma sai wani ya je gina gida a can. To abin da zai baka mamaki, ana ramma ya haƙuri don Allah ka ji wannan bayanin. Uqbatu bin Nafi'u ya janyo rundunar da shi wannan gwamnan Amr bin As ya ba da kuɗi su zo su isar da addinin musulunci a inda ya same mu. Suka fito daga Misra, suka faɗo Algeria, suka fito Libya, suka zo Chadi. Musulunci ba inda ya fara zuwa sai Maiduguri. Shekara 1400 nake maka taɗi. Ya bi wannan bodar, ba inda suka zauna suka daɗe irin cikin birnin Kebbi. Daga birnin Kebbi ya koma ta Nijar, ya je Mauritania, ya je Tunisia, ya je Morocco, ya je Senegal. Zuwansa Senegal, ruwa mutane cikin 13,000 kusan mutum 9,000 sun mutu a hanya. A nan ne ruwa ya riƙe kafar dokinsa. Uqbatu bin Nafi ya zara takobi ya kabara 12, sahabban baya suna amsa, ya ce na rantse da Allah da na san da gari a gaban ruwan nan sai na keta ko da zan mutu saboda farin cikin isa da saƙon Annabi Muhammad. Amma yanzu kawai sai a samu wani ɗan iska a Zaria ko a Bauchi ko a Kaduna ya rinka nuna ya ma fi Abdullahi dan Mas'udin sanin addini. Ko kana so ko baka so, akwai na gaba da kai. Zagin magabata ba zai taimake mu ba. Suna cewa wala taj'al fi qulubina gillan, Allah kada ka sa mana mugun kulli na jin haushi ƴan uwanmu, lillazina amanu. Kai sallah da mutum kana jin haushin sa. Wani bai da abokin gaba, wani inda za a raba arzikin duniya to ba so a yi ma ɗan uwansa arzikin wanda suke ciki ɗaya. Na rantse maka da Allah, wani bai da abokin gaba sai wanda suke ciki ɗaya. Wani bai da abokin gaba sai wanda suke uba ɗaya. Kai ana rama wani ba kai mai laifin komai ba, da zai ga ana raba lamba ajali sai ya duba maka lamba ka ya gaya ma dan ya taya ma da hankali. Haka kawai musulmi ka rinka jin haushin musulmi. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ubangiji kai ar-ra'uf ne mai tausayi, ba dan tausayin Allah ba za mu iya haɗuwa su tambaye yanzu a ce a za a wazan nan ba. Makiyan mu suna da yawa, Allah ne ke danne mana su. Kuma ar-rahim mai jin kai, Allah ka rufa mana asiri. Anan ya kamata in dakata saboda manya-manyan malamai sun zo. Kuma babanmu Sheikh Abdul Basiru, tunda dai dokta ya zo, da a ce dokta bai zo ba da na ba da wani tarihi a wajenka. Eh, to ai na haƙura dole. Ƴan uwa, Allah ya saka da alheri. To muna gayyata al'umma musulmi zuwa ɗaura aure gobe ƙofar gidan Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. Eh, masallaci ba? Eh, ƙarfe 11:30. Malam mai capacity kenan, sai an zo gidansa insha Allah. Yawwa, Allah ya kai mu lafiya. Malam, Allah ya saka muku da alheri. Yadda muka haɗu a nan da mu da ku da su malam da iyayenmu da masoyanmu, Allah ka sa babu rabon wutar jahannama. Allah, ran da kake tada mu hisabi, Allah kakka bari mu ji kunya. Ubangiji, kana ba da littafi, Allah ka ba littafin mu da hannun dama. Ya Ubangiji, kakka sa wannan aiki namu na addini mai asara a cikin shi. Allah, duk hidimar da za mu yi ma addini, Allah ka sa mu yi dan kai. Allah kada ka sa mu yi dan wani. Ya Ubangiji, ka rufa mana asiri. Yadda muka yi wannan taron yanzu ga mu ga su malam, Allah ya sa su dawo su kuma haɗa mana izala wuri ɗaya. Allah kada ka kashe waɗannan tsofaffin sai sun dawo mana da izala wuri ɗaya. Shedanan mutane da na aljanu da suke raba mana kawunan mu, Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah kai mana wannan arzikin. Allah kai mana wannan arzikin. Allah kai mana wannan arzikin. Allah ka rufa mana asiri. Masu mata ɗaiɗai kuma Allah ya taimake su su zauna lafiya da iyalinsu.
Masu huɗu huɗu ma Allah ya taimake su su zauna lafiya da iyalinsu. Masu uku uku Allah ya taimake su su zauna lafiya da iyalinsu. Masu biyu Allah ya taimake su su zauna lafiya da iyalinsu.
Masu ɗaiɗaya, Allah ka ba su ikon ƙarawa. Masu biyu, Allah ka ba su ikon ƙarawa. Masu uku uku, Allah ka ba su ikon ƙarawa. Ni ma bari in tsaya haka, ba dan ba da na ba da wani tarihi to amma ko kuma in faɗi dalilin yin wannan magana. Dakta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka maka da alkhairi. Dakta yana cikin karatu muka samu shigowar wasu daga cikin manya-manyan shugabanni. Bayan shigowar shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, na hango ɗaya daga cikin dattawa a tafiyar sunna, waɗanda a nan dai nan yankin arewa, ko in ce a wannan makarantar ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, suna cikin a wancan lokaci matasa 'yan gaba-dai gaba-dai waɗanda suka tafi da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya ji kanshi. Wannan ba wani ba ne, shine Alhaji Ayuba Ragas. Yaya can na hango shi. Alhaji Ayuba, barka da shigowa. Muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanni a wannan majalisi na Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wato ɗan uwa Dr. Halliru Musa Soba. Muna tare da shi, wanda shine sakatare na abin nan ɗin ilimi na wannan jiha tamu mai albarka. Dakta, muna wata barka da shigowa, Allah ya saka da alkhairi. Kusa da su na hango shehin malami, wato Sheikh Ibrahim Kasuwar Bacci, Kaduna, Katsina. Da ya can na hango shi kusa da su. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da zuwa. Ko da yake na ga ya kallo ni, ban ce alkali ba, alkalin musabaka ne mai zaman kai. Amma shi tunda ake wannan musabakan ni ke yin na ɗaya duk in abin nan, shi yasa ban mantawa da shi wannan alƙalanci na shi. Allah ya saka da alkhairi. Muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu, wato shehin malami ɗan gida ba bako ba, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna. Shi ma muna tattare da shi. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, muna maka barka da zuwa. Muna tare da shehin malami Sheikh Ibrahim, na gabatar da Sheikh Ibrahim Adam Kasuwar Bacci. Muna tare da ɗaya daga cikin shugabanninmu na ƙungiya na jihohi, wato shugaban ƙungiya na jihar Kogi, Alhaji Yahya Musa, muna tattare da shi. Shugaba, muna maka barka da shigowa. Akwai shugaban majalisar malamai na wannan jiha mai albarka, Sheikh Yahaya Ida, shi ma muna tattare da shi. Muna tare da Sheikh Barkindo Jungudu, mataimakin shugaban ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Taraba. Muna tare da shehin malami, ɗaya daga cikin malamin masu wa'azi a mataki na ƙasa, Dr. Salihu Barau. Muna tare da shehin malami Sheikh Abdulrahman Jibril Albadawi, shi ma daga jihar Taraba, muna tattare da shi a wannan guri da sauran manya-manyan malama. Muna tare da ainihin wato shi a wannan guri. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Muna tare da alarammomi a wannan guri da kuma masu wa'azi na ƙasa, suna nan da yawa, insha Allah ta'ala za a ci gaba da jin su. Ɓangaren alarammomi muna tare da mahaddacin Alƙur'ani mai girma, Alaramma Rabi'u Gezawa. Alaramma Rabi'u Gezawa, muna maka barka da shigowa. Muna tare da matasan malamanmu daga jihar Katsina, shehin malami Malam Ismail Ibrahim ɗan Malam Funtuwa, shi ma na hange shiga can zaune. Babban magana, na hango ɗan uwa Menjo Aminu Suleiman, wato mai kula da harkokin tsaro a ofishin shugaban majalisar malamai na ƙasa, shi ma na hange shiga can haka ya tsaya kusa da ango. Bayan shi na hango ɗaya daga cikin mambobinmu na kwamitin da'awa na ƙasa, mai wa'azinmu na ƙasa, Dr. Salisu Ishaq, shi ma ga can na hange shi. Muna wa kowa barka da zuwa, kowa gwargwadon matsayin da Allah ta'ala ya bashi. Mai wa'azinmu na gaba, bari in sake nausawa gabacin ƙasa in tafi garin Gombe, in kira Dr. Umar Dokaji ya zo, shi ma yana da mintoci kamar yadda sauran 'yan uwan shi suka samu insha Allah. Tare da Dr. Umar Dokaji akwai Alarama Abubakar Ibrahim. Alarama Abubakar Ibrahim, ka zo ka karanta wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma, ko da aya biyu, kafin zuwan dakta saboda tafiyar lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci a wannan guri mai albarka, wannan masallaci na kakanninmu, Allah Ubangiji ya ji kansu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kamar yadda ɗan uwana Dr. Ibrahim Idris ya faɗa, ya ce wani abu ne zaka ji kamar mafarki, a ce malam ya zauna a wannan guri, kuma kai ma ka zo ka zauna a wannan guri. Allah Ubangiji ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Wannan haɗaka ce dama ta zumunci ta munasaban auratayya na 'ya'yan malamanmu. Shi malamina na fikihu a cikin garin Madina, wanda nake bin sa har gida, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, Allah ya ƙara masa lafiya, da kuma shi babban shehin mu murabbi Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, Allah ya tabbatar da alkhairi a wannan aure din. Dan uwana Dr. Ibrahim Idris da ya gabata, da shi Rashid, Sheikh Dr. Rashid Magarfi da suka gabata, duk in kun duba za ku ga sun taba mana abubuwa ne da ya shafi tarbiya, abubuwa da ya shafi gyaran zuciya. Dr. Ibrahim ya taɓo matsala ta girmama manya, manya na ƙasa suke girmama na sama, wanda na so a ce ya ci gaba, ya tsaya inda ya tsaya, Makarfi ya zo ya ɗora. Sheikh Makarfi shi ma da ya zo, in kun kula, wasu abubuwa ne wanda yake mana ciwo a cikin al'ummar mu ta yanzu, wanda harkar ladabi da biyayya da tarbiyya ta taɓu a cikin al'ummar mu da yawa. Zage-zage da cin mutunci ya zama ruwan dare. Nake so na tunatar da mu hadisi guda ɗaya wanda Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Adabul Mufrad. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Hadisi ne na Al-Mustawrid ibn Shaddad, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan hadisin ni yana tsorata ni sosai. Kai ka ɗauka abin da ke faruwa a wannan zamanin, kai ka ɗauka jiya annabi yake faɗa mana hadisin a cikin kuma wannan zamanin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man akala bi muslimin uklatan fa inna Allah yut'imuhu mithlaha min jahannam." Duk wanda ya ci loma ɗaya bi muslimin, ta hanyar mutuncin wani musulmi, fa inna Allah yut'imuhu mithlaha min jahannama. Irin abin da ya ci da jinin da mutuncin musulmi, da ita za a ciyar da shi ran tashin alkiyama da wutar jahannama. Wani zai ce, wani iri, me ake nufi in ya ci loma ɗaya, ya ci abinci da mutuncin da wani musulmi? Shine kai ba za ka samu girma da daraja da ɗaukaka ba, ko matsayi, ko ka zama an jawo ka a jika, sai ka je ka yi gulman wasu a wajen babba. Duk wanda girmansa da darajansa a ko'ina ne, a na komeye ne, in dai sai ka ci mutuncin wani sannan kai ka samu daraja, to duk abin da ka samu ta wannan cin mutuncin wutar jahannama ce ranar tashin alkiyama. Yanzu kan ba haka ake ciki ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa: "Wa man kusiya bi rajulin muslimin fa inna Allaha yaksuhu min jahannam." In ka je ka nemi tufafi, kai wa wani ƙarya, ka ci mutuncin wani, Kai dan a jawo ka a jiki a tunkuɗa wani. Wasu ma fa har koran wani a aiki suke yin gulma, a kori wani a aiki dan su su samu, a hana wani promotion dan su su samu, a taɓa mutuncin wani dan su su samu. To duk abin da ka samu, matsayi ne, mukami ne, girma ne, ɗaukaka ne, ita za a tattara maka ita wutar jahannama ne ranar tashin alkiyama. Gaba ta ƙarshe da tafi razanawa a wannan hadisin shine: wa man qama bi rajulin maqama riya'in wa sum'atin fa inna Allah yaqumu bihi maqama riya'in wa sum'atin yawm al-qiyamah. Duk wanda ya zo ya kwazauzota laifin wani, ya ci mutuncin wani, aka ga wani ba shi da mutunci, dan dai kawai ya fito da kansa ya kuma zubar da mutuncin wancan, shi kuma ranar tashin alkiyama haka za a fito da shi a gaban jama'a, a nuna shi, sannan kuma a yi wutar jahannama da shi. A nan gurin galibi malamai in sun zo sharhin hadisin nan ana kawo kissan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wannan bawan Allah, babban sahabi, yana daga cikin mutum 10 da aka yi wa albishir da aljanna. Wannan sahabi yana daga cikin farkon waɗanda suka zama as-sabiqun al-awwalun. Sayyidina Umar ya tura shi a Kufa ya zama gwamna a can. Ku duba fa, cikin asharatul mubashirin bil janna, ya zama gwamna a can. Wallahi mutanen garin Kufa an riga an san su wane ne mutanen garin Kufa. Mutane ne na rashin mutunci, mutane ne dama munafukai. Har a yau ɗin nan in kana neman munafurci, ka tafi yankin Iran da Iraki. Su ne dai wanda suka kashe Sayyidina Husaini, shi ma nifaqan. Sa'ad ibn Abi Waqqas fa yana gurin fa, yana gwamna fa a gurin, amma duk mutanen garin suka yi ittifaki wai Sa'ad ibn Abi Waqqas mutumin banza ne, dan iska ne. Suka kawo gulmojin Sayyidina Umar. Don Allah bari ku ji gulman da suka kawo, don Allah bari ku ji. Kai ka ɗauka abin da yake faruwa a zamanin mu na yanzu. Wai suka kawo gulman cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas ko sallah bai iya ba, sallah wai bai iya sallah ba, sannan kuma baya kula da haƙƙin mutane, sannan in ya zo hukunci yana yi da kaza, yana yi da kaza. Sai na Umar yana jin wannan abun, daga sai na Umar zakiyi ne, sai ya aika leta ya ce, "Sa'ad, ka taho, sannan kuma na sauke ka a cikin kujeran gwamna." Abu na farko kenan, duk da ƙarya suke, na sauke ka a kujeran gwamna. Sai ya tura mutane ce, dukka ku je ku yi bincike a cikin garin Kufa, ku bi masallatai, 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 a kawo min bayanin sa. Kai kuma Sa'ad, bari in maka tambaya, an ce ko sallah ba baka iya ba. To nan abin nan an ba shi dama kenan ko abin nan a masa creating environment da zai yi fair hearing ko? Sai ce, "Ya Sayyidina Umar, ni sallan manzon Allah nake sallallahu alaihi wasallam. Sallan isha zan baka misali da ita. Manzon Allah yana yin raka'a biyu, idan ya raka'a biyu nan masu tsawo ne, yayi zaman tahiya, yayi sallama, sai yayi raka'a biyu marasa tsawo. Kaga yadda na yin nan, haka duk sauran sallolin nake guda biyar." Sai na Umar ya ce, "Dama haka muke tsammanin ka." Bayan an gama bincike, duk result da ya zo fa, duk result da ya zo, an samu Sa'ad ba shi da matsala, babu komai. Ana ba da report, sai mutum ɗaya ya daga hannu ya ce, Ya sai na Umar, duk abin da suka faɗa na yabo ƙarya suke. Sa'ad bai iya sallah ba, sannan dukiyar mutane idan an bashi baya rabo da adalci, sannan da alƙalanci zai faru, da alƙalanci zai faru, baya yin adalci, ƴan uwansa kawai yake favoring." Wannan sahabin fa cikin asharatul mubashirin bil janna, ba shi da bakin magana, ba abin da zai iya faɗa. Sai ya ce, "Sai na Umar, a taimake ni, zan yi kalma ɗaya kaɗai, kalma guda ɗaya tak zan yi, ya sai na Umar." Sai aka ce, "Mecece maganar da zaka yi?" Sai ya ce, "Ya Sayyidina Umar, wannan bawan Allah da yayi magana a kaina, in ƙarya yake faɗa, ya Ubangiji, ina roƙonka ka bashi tsawon rai." Kun ji addu'a ta farko? Allah ka bashi tsawon rai. Yace addu'a ta biyu, ya Ubangiji, ka ƙaƙaba masa talauci. Addu'a ta uku, ya Ubangiji, Allah ka sa duk wata fitina da za ta zo ta zamani ba ita take zuwa masa ba, shi ne ma zai zama yana binta.
Waliyin Allah, ka taɓa mutumin kirki, ka taɓa bawan Allah. Kamar yadda aka taɓa sahabin nan, mu ji abin da ya faru. Haka duk mai taɓa kima na malamai masu daraja, masu girma, yake taɓa kimansu, wallahi cikawan irin wannan bawan Allah zai. Me ya faru da shi? Aka ce Allah ya bashi tsawon rai, ya shiga mummunar talauci saboda jarrabawa ta addu'an Sa'ad. Wallahi sai da ya kai yarinya yar shekara 3, 4, in dai za ta iya fitowa ƙofar gida, sai ya bi ta yana so ya lalata da ita, kuma tsoho ɗan shekara 100 da wani abu, saboda fitina na shiga mutuncin masu mutunci da yayi. Idanunsa sun zazzago. Saboda me? Saboda addu'a ta Sa'ad. Da kansa idan aka zo ana masa fada, "Kai wani irin tsoho ne mai kaza?" Yace, "Addu'ar Sa'ad ne ta bi ni." To shi yasa musulmai muminai ana so ya zamana suna kula da ukuwa islamiyya na kare mutuncin junansu. Kar ka ke cin kafan dan uwanka dan kai ka samu kima, ka samu daraja, tabbata zaka yi a duniya. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ce ya abinda innamal mu'minuna ikhwatu.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Shi musulunci cikin manyan ayyuka da ya zo da su shine qat'ul munaza'at, shine hana hayaniya. Kullum ana so al'umma su ga suna zuwa kusa da junansu ne. Yasa musulunci ya ce mana, Qur'ani ya ce mana, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Su musulmai kullum ƴan uwa ne na juna, ana so suke daidaita tsakanin junansu. Ana so ake kusantan juna, ba ake nisantan juna ba. Ana so ake jin juna a zuciya, ba in ka ga ɗan uwanka ka ji babu daɗi ba. Ana so daga an kira sunan ɗan uwanka ka ji ina ma yadda aka kira yanzu yana gabanka ne. Dr. Sheikh Rashid Makarfi, Allah ya kara masa lafiya, ya yi wata magana wanda take kama da abin da ya sa ni ma nake wannan magana din, shine karka kuskura, karka kuskura a kira sunanka hayyan wa mayitan, wallahi face daga an kira sunanka a tuna alkhairinka, kana tuna sharrinka. Dr. Abdulrahman, Allah ya kara ma lafiya. Abokina Alkali Salihu Zaria, Dokta, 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 ka san na canja suna, gaya min me na nuna maka. Kar ka yadda a kira sunanka hayyan wa mayitan face a ci alkhairin ka za a tuna. Kar a kira ka a ce ka wane dan sharrin nan, wane marar mutuncin nan. Sannan kai kuma ka yi iya ƙoƙari a ce alheri ne yake binka daga ‘yan uwanka muminai. Duk sanda za a kira sunan wani, ya zama na abin da za ka faɗa a kansa shine alkhairi, ba sharri ba. Idan ko ba haka ba, kana yin tun kana yi a na ƙasa, kana yi na ƙasa, kana yi na ƙasa, sai ka je ka tsundum cikin taɓa mutuncin malamai, wanda kuma zai ci gaba da taɓa mutuncin malamai, ƙarshen sa ba shi da kyau, zai zama irin ƙarshen wanda ya taɓa Sa'ad ɗin nan da na faɗa. Allah Ubangiji ya tsare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Umar Dukaje, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Dakta yana cikin karatu sai ga shigowar shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin ahli sunna na Garba Ifriqiya, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Balalau ya shigo. Shugaba, muna maka barka da shigowa wannan masallaci mai albarka. Tare da shugaba akwai National Secretary na wannan ƙungiya mai albarka, shehin malami mahaddacin Alkur'ani, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe. Dakta, muna maka barka da shigowa wannan guri. Cikin waɗanda suka rufo wa shugaba baya akwai babban daraktan majalisar agaji na ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka, shehin malami Injiniya Mustapha Imam Sitti. National Director, muna maka barka da shigowa wannan masallaci. Tare da shi akwai Deputy Director na wannan ƙungiya mai albarka, Alhaji Abdullahi Abdulmalik.
Matawallen Digi, Matawallen Sunna. Akwai shehin malami Malam Abdulrahman, Dr. Abdulrahman Sani Yakubu Izala. Dakta, muna maka barka da shigowa. Kusa da shi na hango shehin malami ga ya can yana tattaunawa da wani alaramma, wato shehin malami, alkali, masanin shari'a, Malam Abubakar Salihu Zaria. Ni kadai ne na san wani suna, amma in na faɗi sunan nan fa shugaban malamai zai tuna, Dr. Jale zai tuna, Malam Kabiru ba tunawa zai faɗi gaskiya. In tsaya nan. Allah ya saka da alkhairi. Muna tare da shugaban majalisar malamai na jihar Filato, shehin malami Sheikh Khalid Usman Khalid Jos, muna tattare da shi. Muna tare da mataimakin shugaban majalisar alaramomi na ƙasa, da can national director ya tarbe mun shi, amma dai na gano shi, Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman Kano. Dakta, muna maka barka da shigowa, Allah ya kara maka lafiya. Jiya muke waya da shi da daddare ana dawo da shi daga asibiti, amma ya ce in Allah ya da ni za a yi karatun nan, kuma gashi ya shigo. Dakta, Allah ya kara lafiya. Akwai sakataren majalisa alaramomi na ƙasa, Alaramma Nasiru Salihu Gwando, shi ma yana tare da waɗanda suka ruho shugaba baya. Akwai shehin malami daga jihar Kebbi, Sheikh Othman Zaga daga birnin Kebbi. Akwai sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na jihar Kebbi, ɗaya daga cikin manya-manyan alaramominmu a tafiyar wannan ƙungiya, Alarama Yusuf Zuru, shi ma muna tattare da shi a wannan guri, da sauran manya-manyan maluma da muke tattare da su. Muna fatan kowa cewar muna mashi fatan alkhairi, kamar yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da mu lafiya. Abu na gaba shine za mu sake nausawa can gabas, gabacin ƙasa, jihar shugaban majalisar malamai na ƙasa, jihar Taraba. Mu gayyato ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, Dr. Salihu Ishaq, wanda yake laccara ne kuma shine babban limamin wannan jami'a wadda ke can a garin Jalingo. Yanzu shi ma yana da wasu mintoci insha Allahu ta'ala da zai ainihin wato gaisa da jama'a. Tare da shi akwai Alaramma Rabi'u Gezawa. Wasu ayoyi ko da guda uku, Alaramma Gezawa yana kusa?
Kamar sun fita tare da malam. Ina jin sun za mu Suna abokin tafiyar sa.
Ok, ya fita? Ta, bari mu gayyato Alaramma Ismail daga ainihin wato Rigacikun, ya zo ya ainihin wato karanta wasu ayoyi daga Alƙur'ani. Ma dai kafin isowar Alaramma, dakta ka iya ci gaba saboda tafiyar lokaci. Allah ya sa dai yana kusa. Yawwa, Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga yabo ga manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan dare, wato daren 26 ga watan Muharram, wato wata na farko a jerin watannin musulunci, hijiran Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina bana shekara 1448. Daren ya yi daidai da daren 11 ga watan 7, Julai ko, miladiya 2026. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka mai tarin tarihi tare da shugabanmu, shugaban ƙungiya Sheikh Abdullahi Bala Lau, ga shi tare da shugaban majalisar malamai Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, da sakataren ƙungiya a Sheikh Dr. Kabiru Haruna Gombe, ga shugaban agaji, daraktan agaji na ƙasa, da sauran dukkan manya-manyan shugabanninmu da malamai da babu lokaci da za a ambaci kowa, ballantana ma a ce za a iya karantar da mutane ko a ambata wa mutane irin alherinsa a addinin musulunci, alherinsa a tafiyar wannan ƙungiya tamu mai albarka. Illa iyaka mu yi musu addu'a a dunkule, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawaita rayuwarsu, ya sanya masa albarka, ya tausaya musu, ya ba su ikon jagoranci kamar yadda ya dace. ‘Yan uwa musulmi, a ɗan wannan ƙaramin lokaci, ina son in tunatar da ni kaina da ku ‘yan uwa musulmi dangane da wasu daga cikin karantarwa ko addurus da Suratul Hujurat take ɗauke da shi, wanda Suratul Hujurat sura ce, kamar da malamai suka yi ta bayani, tana ɗauke da tsarin zamantakewa da tsarin girmama juna. Bayan ta yi magana da farko akan wato girmama Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da dukkanmu za mu taru mu bi karantarwar wannan sura, wallahi da an zauna lafiya, da mun samu cin nasara a wannan rayuwa. Maganganu da malamai suka yi na rashin girmama juna da rashin tarbiyya da abubuwa da muke fama da shi, musamman ma a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, ƙasa da kowa yana iya yin abin da ya ga dama a cikin addinin musulunci, ba mai ce masa uffan. To da mun samu zaman lafiya muka bi karantarwan wannan sura. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Arama, ɗaya daga cikin abin da wannan sura take karantar da mu shine matsayin Allah da manzo, domin sanin matsayin Allah subhanahu wataala da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai taimaka maka wurin sanin wato yadda za ka yi ka rayu a wannan duniya lami lafiya, kuma ka haɗu da Allah gobe kiyama ba matsala. Abin da ya sa na faɗi wannan magana, saboda hatta a cikinmu ɗaliban ilimi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka su, ya ɗaukaka halcinsu, to a ƙashin gaskiya muna da matsala wurin karantarwa, wato wurin bin tarbiyyar karantarwa wannan sura. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abu na farko, kamar yadda muka ce, abin da sura take karantar da mu a Girmama Allah da manzonsa. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Wannan ita ce aya ta farko a surai. Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani. Yanzu ana magana da masu imani, ba kowa ake magana da shi ba a nan. Allah ya ce la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, kada ku gabatar da zancenku ko aikinku, maganarku ko aikinku, hukuncinku ko hukuncin waninku ko hukuncin wani wanda kuke ganin girmansa sama da zancen Allah subhanahu wa ta'ala da zancen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, mu dan tattauna kaɗan akan wannan aya. Kun san Allahul musta'an, Allah ya jarabce mu a cikin wannan ƙasa. Wani lokaci idan kana kallon midiya, wato sai ka zauna kai ta hawaye. Abinda zai baka mamaki shine mutum ne wanda gashi ayoyi yake jawowa, hadisai yake karantowa, amma kuma in ba ɗan uwansa ɗalibin ilimi ba zai gane inda ya karkata ba, ba zai gane inda ya karkata ba. Saboda haka akan halcinsa zaka iya gane cewa wannan yana ibada ne saboda wata manufa ta musamman, ko yana wa'azi ne domin wata manufa ta musamman. Bayan Allah kuma su ne ta masa kabbara. A wayi gari ya gamsar da mutane, amma a zuciyarsa ya tabbatar abin da yake faɗa ba daidai ba ne. Tayyib, idan fassaran daidai ne, abin da ke ƙoƙarin ɗora mutane a kai ba daidai ba ne. Daga wanda za ka fahimci cewa ƙoƙari yake shi yanzu a san shi a duniya ya samu zuhuri, sai wanda za ka ga ƙoƙari yake shi duk abin da zai yi na karatu ko karantarwa, ƙoƙari yake ya gamsar da wasu, ba Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa ba. Sai a waye gari an yi aiki ya tashi haba'an mansura. In dai har za mu ɗauki karantarwa wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku gabatar da komai kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta ko ya zantar, ko kan abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya hukunta ko ya zantar. Wattaqullah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allah sami'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala yana jin ku kuma yana sane da ayyukan da kuke, yana sane da abin da yake cikin zukatanku. Ta yiwu abin da kake faɗa kan mimbari daban, manufarka daban ko a cikin zuciyarka. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Kasancewa Allah subhanahu wataala ya san ha'incin ido. Kallo in kai wa mutum ba kallon arziki ba, Allah ya sani kuma za a rubuta. Wa ma tukhfi sudur, da abin da zukatanku suka ɓoye. Saboda haka wannan ayar, waɗanda ya kamata su fara aiki da shi mu ne almajirai. Yan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, domin wannan taron ya haɗa fuskoki masu muhimmanci. Almajirai da ake sauraro, kai wakili ne tsakanin Allah da mutane. Mutane suna son su bautata wa Allah amma ta hanyar ka. Kuma kun san a ɗabi'ar ɗan adam, in ya yarda da kai ba ruwansa da ɓarnanka. Kwarai kuwa, idan ɗan adam ya yarda da kai ba ruwansa da daidai kake yi ko ba daidai ba. Kana ji wani zai fita a cikin social media ya ce abin da muke kai, ko da manzon ne zai fito ya ce ba haka ba ne, mu muna tare da abin da muke kai. Ba kwa ji? Ba mutane ba ne suka ɗora su a kai? Bara mu ji tsoron cikin lamari, mu je mu yi tunani, mu sani duk wata ɗaukaka da za ka samu a nan duniya, kamar yadda malamin da ya sauka yi magana, duk wani kuɗi da za ka samu, illa iyaka ka fanta ma ka samu mota mai kyau, gida mai kyau, a ce honorable wane yana tare da kai, your excellency wane yana tare da kai, a baka kuɗi. Wallahi ranan da kai filo da ƙasa, ranan da aka rage maka hanya, mala'ika ya rage ma hanya, a ranan za ka gane cewa aikin banza kai. Idan mu almajirai ba mu fahimci haka ba, to ina kuma ga sauran mutane?
Ya kamata duk abin da za mu yi, mu yi domin Allah Subhanahu wa ta'ala, mu sani kuma cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu a gobe kiyama. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abu na biyu wanda a gurguje zan yi, akarmakallahu, abin da ke kara rusa zamantakewa, abin da ke raba mata da miji, yake raba ɗa da mahaifi, yake raba aboki da aboki, yake raba mai gida da ɗan gidansa, shine abin da suran nan ta yi magana. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana magana cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
A gurguje, ‘yan uwa musulmi, duk almajirai sun ji wannan ayar kuma sun san abin da take karantarwa, ko da ban fassara ba kowa ya sani. ‘Yan uwa musulmi, akwai waɗanda suka ɗauki yawo da gulma, kamar yadda mai karatu da ya sauka yi magana, yawo da maganganu, haɗa mai gida da mai gida, malami da almajirinsa, musamman ma a wannan lokaci namu na siyasa. Wasu sun ɗauki wannan hanyar ita ce hanyar da za ta ba su abinci, ta wannan hanyar ne za su yi zuhuri, za a san su, za a kawar da wasu, a tabbatar da su. To wallahi mu ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan har wani fasiki ya zo muku da labari, fatabayyanu, ku nemi bincike, ku nemi sanin asalin maganan da gaskiyar maganan, kamar yadda Sayyidina Umar ya yi dangane da wannan gwamna da aka ba mu labari yanzu yanzu. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Saboda dama wannan ka'ida ne, duk sa'ad da aka kawo maka gulma baka yi bincike ba ka ɗau hukunci a kai, to za ka yi nadama. Wannan ka'ida ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sami'ta hujjatal akhar bana lakal qada. Idan har wani zai kawo maka zance ko ƙara, sannan ka ji bayanin daga ɗayan ɓangaren ɗin, wato wacce aka kawo karan nata, to insha Allahu alkalanci zai bayyana maka a bayyane, zaka Allah Subhanahu wataala zai hore maka sanin yadda zaka yanke hukunci. Amma akasarin mu ba haka muke ba. Daga an kawo magana kawai take za mu ɗauka mu yanke hukunci. Wannan abun yana warware aure, kamar yadda kuka sani, da yawa daga cikin aure da aka raba ko aure da ya rabu, zaka samu rashin bincike ne, communication gap. An samu rashin bincike. Da an yi bincike, da an fahimci cewa matsalar bata kai a rabu ba. Sau da yawa uba zai rabu da ɗansa saboda rashin bincike, malami zai rabu da almajirinsa saboda rashin bincike, shugaba zai rabu da mabiyinsa ko ɗan gidansa saboda rashin bincike. Saboda haka, ɗan uwa musulmi, Qur'ani ya mana gata, musamman ma wannan Suratul Hujurat. Babu lokaci da za mu bi karantar wannan nata tiryan tiryan, da sai mun fahimci cewa Allah Subhanahu wataala ya gama mana komai a cikin wannan sura. Da za mu yi haƙuri mu bi karantarwar wannan sura, da an zauna lafiya, musamman ma ‘yan uwana almajirai. Ina fata Allah Subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu nagari, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ba mu ikon fahimtar gaskiya da binsa tun kafin mu bar wannan duniya. Shugabanninmu, Allah ya sanya musu albarka. Allah ya albarkaci wannan ƙungiya ta mu, ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ya sanya mata albarka. Alhamdulillah, albarka muna gani, Allah ya ƙara mata albarka, kuma ya sanya wa shugabannin mu ikhlasi, ya tausaya musu, ya musu jagoranci zuwa ga aikin alkhairi. Allah Subhanahu wataala ya wanzar musu da lafiyar gangan jikinsu, ya kawar musu da miyagun mutane da ke tare da su, ya haɗa su da mutane na ƙwarai masu ba su shawarwari na ƙwarai domin ci gaban addini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sadda dakta yake gabatar da karatu, ina waigawa na ga manya-manyan maluman mu ta nan ɓangaren, ban juya ba na hango su nan wajajen ma, ga su nan manya-manyan maluma da shugabanni. Na hango shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na jihar Bauchi, Profesa Zubairu Abubakar Madaki, yana zaune. Prof, muna maka barka da shigowa. Na ga protocol Aliyu Jamfalan yana ta kaiwa yana kawowa. Protocol, muna maka barka da shigowa.
Na hango Darakta Seminar and Workshop na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, lauya masanin dokokin ƙasa, masanin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shehin malami Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, ga ya can zaune na hango shi. Tare da shi akwai shehin malami Dr. Munir Ilyas daga Jos. Dakta, muna maka barka da shigowa. Muna tare da shehin malami almadani Dr. Kabiru Adam Lamido daga jihar Taraba. Mun ga na gano wato shugaban kwamiti na tattara fatin layya, mataimakin shugaban kwamitin ayyuka na ƙasa na ƙungiyar Izala, Al Muhammad Lamaran Azare. Na hango shehin malami Malam Shehu Tamburawa. Na hango ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu daga jihar Zamfara, shehin malami Malam Umar Hassan Gusau, shi ma na hango shi a wannan guri. Sheikh Umar, muna maka barka da shigowa wannan guri. Insha Allahu ta'ala za a ci gaba da yin haƙuri, mintoci ne guda biyar biyar don a gaisa da 'yan uwa. Ga ainihin wato mai wa'azinmu na gaba shine Dr. Umar Gatari daga jihar Kebbi. Shi ma yana da wasu mintoci nan gurin yanzu haka insha Allahu a tattare da mu. Tare da shi akwai Alarama Khalid Yusuf Sambo Rigacikun. Alarama Khalid, zo ka karanta wasu ayoyi. Dakta, bismillah. Allah ya saka, Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya saka maka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. من اتقى الله وقاه ومن يتوكل على الله كفاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، وأحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda cikin kaddara wa da iya wasu da hikimar sai ya haɗa kawunan mu a cikin wannan babban masallaci namu mai albarka, masallacin kakanmu a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Muna roƙon Allah ya gafarta wa malam. A wannan munasaba mun haɗu ne sanadiyar aure wanda ɗaya daga cikin 'ya'yan malamanmu, babanmu, ubanmu, malaminmu, shugaba a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Shugaban majalisar malamai a Sheikh Malam Sale Jalo Jalingo da shugaba na ƙasa gaba ɗaya ta Afirka da Najeriya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, muna da Allah ya ƙara mu rayuwarku albarka, ya ƙara taimakon ku ku jagorance mu akan sunna, kitabu wa sunna zuwa gidan aljanna. Malamai sun yi karatu wanda ko ana aka ce ayi addu'a tashi, alhamdulillah, ba abin da ya rage illa mu gode wa Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya gafarta mana zanubanmu, ya fi mana kurakuranmu. ‘Yan uwa musulmi, munasaba ta aure ta haɗa mu, kuma wannan auren da ya haɗa mu, mun sani aure ibada ne. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ce ayi aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sunna ta har manzo Allah yake cewa: "Faman ragiba an sunnati falaysa minni." Duk wanda ya kyamaci aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bai tare da ni. A Dr. Makarfi ya yi addu'a ga masu mata ɗaya ɗaya. Sakatare ya ce to har da masu mata huɗu da masu uku da masu biyu. Kuma ya addu'a ga duk wanda hadari Allah ya sa ya ƙara, to Allah ya karɓi addu'a. Yawa musulmi, da yake akwai malamai da iyayenmu da shugabanninmu zaune a wurin, kuma minti 5 ne. Ina son in amfani da wannan dama in tunatar da kawunan mu cewa kowane mu yayi ƙoƙari ya amfani da lokacinsa.